Madalla, barkanmu da dawowa. Hajiya Fatima, kin ji dai daga bakin al'umma, kin ji ra'ayoyi musamman mata. Shin yaya mace za ta yadda ta auri wanda ya fi ta, wanda ta fi ilimi? Kowa dai ya faɗi iya bakin gwargwadon nasa fahimta. To amma zan ƙara dawowa gare ki dangane da points ɗin da suka kawo. Amma ke yaya kika gani? Shin tsarin zai tafi daidai a ce na mace ta auri namijin da ita ta fi shi ilimi?
Gaskiya ba zai yiwu ba. Saboda kin ga ita dai na farko ta yi makaranta, so tana da ƙawaye da dama. Kin ga ana makaranta a ce ni in na gama, maybe in na tashi aure, na yi aure, zan auri minista, senator, chairman ko president ma.
Duk an gama cin buri.
Yawwa, eh, ana hango future mai kyau. So kuma kin ga daga baya a zo kuma a ce za ta yi aure, ƙawayenta, irin mutanen da za su zo biki haka, maybe ma babanta ƙila shi wani babba ne a mutane. So yauwa, kin ga akwai manyan mutane da za su zo kawai, ita kuma ana zuwa a ga miji kuma saɓanin yadda za a ga friends in amarya. So kin ga abin gaskiya da kunya gaskiya.
Da kunya za mu ce, ko an ci baya.
Eh, ƙawaye, ita ɗin ta ƙawayen ma za ta sha tsangwama gare su: "A'a, wance Maryam ko Aisha, ya aka yi haka? Duk irin waye wanda kika yi, irin mutanen da suke son ki, ki rasa wanda zaki aura sai wannan da kika fi ilimi. Ki duba ki ga kayan jikin shi kwata kwata." Kai, gaskiya abin, to kin ga daga nan ma za a iya samun ɓarkewan abin. Maybe ma ta ce daga nan dan dakata aure, maybe ko za ta iya faɗuwa, miye miye, ba lafiya a kawo. To kin ga abun ba daɗi gaskiya.